Wai ya za a yi da yaran nan ne marayu?
To kaga dai sun ga bala'i a rayuwa wanda bamu tabbatar ba ko sun warke daga shi, ko ba haka ba?
Babu shakka.
Saboda haka kamata ya musu abu mafi daraja, mafi daɗi kuma mafi amfani a duk rayuwarsu.
Yawwa, kaga ƙananan yara sai a sassanya su a makarantu, manyan kuma waɗanda suka gama karatu sai a musu horon ayyuka da sana'a ko?
Abin da ya fi wannan.
Palliative?
A'a, wanda ya fi wannan.
Akwai abin da ya fi rarraba wa jama'a palliative amfani ne yanzu?
Menene ya fi komai daraja a arewa? Wani buri, gulma, ƙorafi, tunani duk na Bahaushe akan me ya ƙare?
Ah, aure.
Yawwa, shi yasa kake mataimaki na.
Jira, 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 jira. Babu ilimi, babu ayyukan yi, babu wata madafa ta rayuwa, ga baƙin cikin rasa iyayensu da suka yi, haka za a ɗebi waɗannan yara a jefa su cikin an wahalar aure?
Ka Najeriya kake ban su hauka.
To ai kaji kuma fa.
Masu iyaye ma suna samun ilimi mai kyau ne?
A'a.
Sai ka nuna mu a ƙasar na ina za ka samu aiki.
Gaskiya babu. To amma 'yan ƙananan yaran cikin su waɗanda ba su gama mallaka hankalin kansu ba.
Ƙananan yara. Menene amfanin mata a duniyar nan?
Su zauna a gidan miji su ta haihuwar yara.
Kaga sai yaran su masu taso a cikin rashin ilimi da talauci.
Yadda idan sun girma su ma za su bi son waɗanda suka kashe kakannin nasu.
Yawwa, ka gani su suna wahala amma mu lada muke samu. Ina so na auri guda biyu.
Ni ma ina son guda biyu amma cikin 'yan yaran.